Masallaci na same shi. Ya ce, amma me yasa ka ce kaza saboda kaza? Ya ce, rabu da su, wannan abin da ka faɗa ɗin nan a gaban mutanen da mu ya saɓani, muka ce kalmar nan ai ba daidai ba ce. Ya diran mana, ya goyi bayan jama'an gari. Da muka fita muka yi magana, ya ce kai, rabu da su, abin da muka faɗa shi ne daidai, rabu da su, ai kaza kaza, ka ƙyale su kawai. Aka yi faɗa, ya tafi. To irin wannan ina amfani, ina amfani? A yau ya ƙare, shi yake ba mata laƙanoni da baƙaƙen alluna da wasu abubuwa. Wallahu almustan. Allah ka tsare mu da wannan. Don haka halaka tana zuwa ko ta ina, sai muna roƙon Allah shirya. Dabarunmu baya shiryar da mu, ba yadda za a yi mu samu shirya har sai mun roƙa, mu roƙi Allah ita. To dai annabin Allah ya yi ma wannan ƙaruna faɗa akan haka. Haka nan kuma ya fama da Fir'auna, saboda Musa alaihi salam ya fama da maɓannata daban-daban. Ya fama da Fir'auna, nan ma ya gaya mishi magana masu yawa akan ya daina wannan ɓanna. Tunda shi Fir'auna dama an gaya mana shi halin shi, allazina tagaw, haka aka siffanta mana shi, fil bilad fa aktharu fiha al fasad. Girman kai, ɗagawa yayi a duniya. Allah ma ya ce, kai, ku haɗa min tsani da gini, ni zan je in samu abin bautan Musa in faɗa da shi. Da me yana tsoro kar ya canza muku addinin ku ko ya zo muku da ɓanna a ban ƙasa. Ɗagawa ce wannan. Ya ce, ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka. Wannan ɗagawa ce, duk ya san ba daidai ba ne, amma dai dan isa da mulki da yake da shi a lokacin ya ta faɗi ma Musa alaihi salam. Annabi Musa ya ta haƙuri, ya ta haƙuri, yana ta abin nan. Shi yasa Allah ya ce fa aktsaru fi al fasad, suka yawaita ɓanna a ban ƙasa da wannan abin da suke yi. Aka yi kayan to mana abubuwan da yake faɗi. Wa qala fir'aun zaruni aqtulu Musa wal yad'u rabbahu. Ku ƙyale ni je in kashe Musan nan, ya je ya kira ubangijin nashi mu gani. Inni akhafu an yubaddila dinakum, in ji Fir'auna, ina tsoron kar ya canza muku addinin ku, au mene, an yazhira fil ardil fasad, ko ya bayyana banna a ban ƙasa. In ji fan Fir'auna maɓannaci, yana tuhuman annabin Allah Musa mai neman gyara da yake cewa kar a bi hanyar maɓannata, cewa shi a ƙyale shi je kashe abin bautan Musa ɗin, kuma yana tsoron kada Musa alayhi salam ya kawo ma mutane ɓanna a ban ƙasa. Wannan duka fasara ɗagawan da Fir'auna ya yi ne a ban ƙasa, wato al'amari ne wanda yake wallahu musta'an, Allah ya mana tsari. A maudu'i ne mai faɗi wanda yake in mun ce za mu ta ci gaba yana da yawa, amma daga cikin abubuwan da suke na ɓanna an lissafo mana su da yawa. Raba al'umma gida-gida ɓanna ne. Duk mai wa'azin da ya ce zai fara wa'azi da kafa ƙungiya bai zo da daidai ba, ba haka annabawa suka yi ba. Ka yi wa'azi kawai, ka gaya wa mutane daidai. Wannan duk sahaban annabi da tabi'ai haka suka yi. Sai bin Taimiyya ba ƙungiyoyi suka kafa ba, Muhammad bin Abdullah, Ahmad bin Hanbal, kai ko cikin gida nan Shehu Usman bin Fodiyo, duk ba ƙungiya suka kafa ba. Su kawai wa'azi suke yi, Allah ya sa albarka ciki, aka gane daidai. Don haka kafa ƙungiyan cikin fasadi ne, saboda in ban shiga ƙungiyanka ba, me ya faru? Mutane sun zamo biyu, 'yan ƙungiyanka da wanda ba su shiga ƙungiyanka ba. Domin kai baka sanya ƙa'idoji shine duk mutumin da bai bi sunna ba, a'a, za ka yi adawa ne da wanda bai shiga cikin ƙungiyan ba. Amma duk bannan shi ko da ya shiga ƙungiyan yana zuwa mitin, sai ka ji kana ƙaunan shi, ka ƙulla wala'u walbara da wannan. Mun sha bayani akan harkar hizbiya, wanda abin zargi ne a cikin addinin musulunci, ba abin yabo ba ne. Yana daga cikin fasadi a ban ƙasa wanda yau kusan ya zamo ɗabi'a wurin mutane, ba a ganin shi komai. Yake ana da mutane kala-kala. Unguwan nan ta zamo ɗaya daga cikin unguwannin da yanzu suka zama masu ƙaurin suna. Wai malami ma ba zai iya faɗi ba, yana tsoron kar a bi dare a kashe shi. Idan kai ta tanajin ranka, kana ta tattalin shi, kana ta tattalin shi, amma ba akan aikin ɗa'a ba, har lokacin ƙarewan shi yayi ya ƙare, Sunanka mene a lokacin? Matacce dai, ka dai mutu. Idan kuma aka raba ka da ranka da ƙarfi akan addini da gyara da kake yi, kai ma yanzu ka zamo me? Ka zama matacce. To yanzu ku biyun kuna matattu, amma me bambancin mutuwan biyun? Kada ku mance ma, ba ma za su iya kashe ka ba sai in Allah ya so, sai in lokacin mutuwanka ya yi, dole ka mutu kuma, ko sun shirya ko ba su shirya, ko ka shirya ko baka shirya, ko su suka kashe ka ko ba su suka kashe ka ba. Domin inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar, wannan ka'ida ne. To in lokacin mutuwanka yayi, sai Allah kuma ya so wasu suka zo suka tafi da kai a daidai lokacin, dama ko ba su sai ka tafi a lokaci. Shine abin da mutane ba su ganewa. Akwai tsautsayin mota ai. Yanzu barayi ma yanzu za su zo su sace ka ne kawai su kashe, a ba su miliyan 10 ko 20, ba a ba su ba sun kashe. Sanadin mutuwa da yawa, amma mutuwa ɗaya ce kuma lokacin bai canzuwa. To kai sai Allah ya karrama ka da irin mutuwan an ƙarasa ka ne, an kashe ka ne. To sai Allah ya gaya mana a Ƙur'ani, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi mene amwata, bal mene ahya inda rabbihim yurzaquna. Sai Allah ya rabe mana bambancin mutuwa. Ashe karrama ka ma aka yi ai. To wai kuma dan rashin fahimta ne ko tsoro ko me ciwon me a zuciya, wai ba za ka iya gaya wa mutane ba wannan laifin, wai za su kashe ka. Unguwan nan ta zama wurin ƙaurin suna saboda waɗansu yara da ba a san masu su ba ma ƙila kashe mutane kawai suke, kuma ba za a tashi a yi magana ba. Wani dillali ya ce har darajar gidaje a unguwan ma ya rushe, ya sauko, saboda mufsiduna sun kama unguwar. Ta zama unguwar mufsiduna, ta zama unguwar mufsiduna. Shi yasa ma in da gida yana da kiman miliyan kaza, yanzu ya dawo miliyan kaza ko 100,000 kaza. To in baka tashi kai faɗa da abun ba, in Allah ya tashi jarraba ka, sai ɗan da ka fi so ya zamo cikinsu, kuma ya zo ya kashe uwarshi, ya kashe ma mata. Kaga an shiga da kai jarabawa babba ko? Me yasa ka ƙi kai faɗa da shi, ka ƙyale? Shi ne abin da ya ɓata ma Ahmad bin Hanbal rai a lokacin da ya ga ɓanna ta tashi akan baƙar aƙida, ya tashi yana kariya, duk aka yi tsit, kowa ya shiru, shi kaɗai ya ji jiki, aka kama, aka kulle, aka zane, aka wulaƙanta shi kaɗai, sauran duk sun yi shiru tsoro. Don haka sai ka ga cewa wannan ɓanna ta yawaita yanzu, ba ma musulmi ba, kuma a cikin Ramadana aka fi yin abun, wanda zai daɗa nuna maka abun fa na Iblis ne a cikin Ramadana. To in kisan kai har ya kai ɓanna a cikin mujtama'a ma an ƙyale shi, to faɗa da mai wa'azi min babi aula, kashe mai wa'azi min babi aula. Falima qataltumuhum in kuntum sadiqina, ja'u bil bayyinati. Me yasa kuke kashe annabawan Allah, in ji Allah, in dai da gaske kuke? Me yasa kuke kashe su? Wa'azi suke, ja'u bil bayyinati waz zubur, da dalilai suka zo da hujjoji. To kun ga mujtama mai inda ta kai, hatta kai ga wannan mustawa. Wallahu almusta'an. Dan haka ɓannan suna da yawa ta kowane gefe. Yanzu cikin ƙananan ɓanna ma da ake ganin ba komai ba ne, irin wai ka saurari kiɗa, a sa kiɗa a titi, a sa wanda yake tumbitun nifaq, yana haifar da munafunci a zuci. Kai ka saba in ba ka ji zaɓen rana ba, ba ka jin daɗi. Ba abin da kake ji fa sai wai wane na gaida wane, kai baka san wane ba, baka san wanda ake gaidawan ba, kuma a zo a sa muku kiɗa. An gama gaisuwa mutum 10 ko 5, a sa muku kiɗa. Kai mai gyara, ina ruwanka da waɗannan abubuwan? Dan mutane suna yi sai ka yi. Ai ga wata tasha ana kishin Hausa, ana harkar Hausa, ana ta menene komai, an fassara fima-fimai cikin Hausa. Ina me riban da kai ka samu na musulunci a ciki? Fima-fimai an fassara su cikin Hausa.
Dukkan su Bukhari, Muslim, Abu Dawud ba a iya fassara su cikin Hausa ba sai fima-fimai. Littafin tauhidi ba a fassara ba a Hausa sai fima-fimai. Duk wannan hanyar mufsiduna ne. Ya cika mana gari, zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Don haka dole ka san cikin wani hanya kake, hanyar masu gyara ko hanyar maɓannata. In dai hanyar cikin masu gyara ne, to dole ne kai faɗa da irin waɗannan abubuwan, ka kirawo mutane ga daidai, kar ka zamo cikin maɓannata. Da nan wurin insha Allah za mu dakata saboda al'amuran ba za su ƙare ba, amma bari mu rufe da wannan aya da tafsirin da Imam Sa'adi ya yi. Allah madaukakin sarki a suratu Sa'ad, wannan, madauki wannan ma, madauki wannan na suratu Hud, madauki na suratu Hud. Allah madaukakin sarki yake cewa falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ard illa qalilan mimman anjayna minhum. Wato kissa ce ya bamu na waɗansu mutane wanda ba a ambata mana su ba sai waɗanda suka tsira kaɗai. Ƙarnoni da suka shuɗe. Da ba don waɗannan da suke gabaninku cikin wannan ƙarnoni da suka shuɗe ba, wanda suke yanhauna anil fasad fil ardi, a rayuwarsu lokacin da suke da rai, hani suke yi kan fasadi a ban ƙasa, a sanda suke da rai su. To da ba don su ba, wattaba allazina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimina. Da ba don su ba, da al'ummomi duka sun ƙare tun kafin a zo kanmu, da duka an mance da wannan saƙo da annabawa suke zuwa da shi. Sai Imamu Sa'adi a taƙaice, ba duka tafsirin ba, wani yanki daga ciki yake cewa, lamma zakara ta'ala ihlakal umam al-mukazziba lirrusul, da Allah ya ambatan mana al'ummomi a tafsirin shi kenan nan, wanda suka ƙaryata manzanninsu sanda suke da rai suke wa'azi, wa anna aktharuhum munharifun, mafi yawancinsu munharifai ne, sun kauce daga hanyar annabawa, hatta Ahlul kitabi, har ma ahlul kutubil ilahiyya, har su waɗanda suke bin littafan sama. Wa zalika kulluhu yaqdi ala al-adyan bil dhahab wal idmihlal. ذكر أنه لولا أنه جعل في القرون الماضية بقايا, wato sai Allah ya gaya mana, da ba don a cikin ƙarnonin da suka shuɗe ya sanya waɗansu da suka ragu ba, min ahalil khairi yad'una ila al-huda, daga cikin mutanen alheri wanda suke kiran mutane zuwa ga shiriya, wa yanhauna anil fasad, suna hana ayi ɓanna, warrada, fa hasala min nafi'ihim ma baqiyat bihi al-adyan, walakinnahum qaliluna jiddan. Yace da ba don waɗannan mutane da Allah ya sanya su, su suna hani akan ɓanna ba, to da ba wani abu da zai rage na addini. In ji Imam Sa'adi ƙarƙashin wannan aya na suratul Hud. Da ba abin da zai rage na addini, walakinnahum qaliluna jiddan. Sai ya ce sai dai ba su da yawa, kaɗan ɗin kaɗan kaɗan ne a cikin jama'a, ‘yan kaɗan kaɗan, mafi ƙarancin mutane su ne irin waɗannan wanda suke hanin ɓanna, ba su shiru, in sun ga ɓanna za su yi magana, kaɗan ne ƙwarai cikin mutane. Don haka kai ku roƙi Allah ya sa ka cikin ‘yan kaɗan, domin aljanna ‘yan kaɗan ke shiganta, wuta za ta cika dam, har sai Allah ya sa ƙafa ya taka ya ji ta yi ƙat-ƙat. Akwai wuri ne ta ce akwai ƙari ne, ba ta cika, ba ta ƙoshi, haka za a yi ta zuba, ta cika dam-dam. Amma aljanna fa, gidan mutum ɗaya mafi talauci, ku gaya min girman shi la'akari da duniyan nan. Na? Ban ji ba. Kun ce ka ardi sama wal ard? Bal ya fi haka. Ko kun ce kamar sama da ƙasa ne fa, kamar duniyan nan kenan cikinta. Gidan ɗan aljanna ya fi haka girma. Na? Masha Allah. Kaga ninninka maka aiki. Wai a ninninka maka. Kai ta yawo.